Sun dawo cikin gidajensu ko kuma a wurarensu domin su gudanar da aiki na gari don ci gaban wannan kasa ta ta Nijar. Wannan wani shiri ne mai gamsarwa, kuma idan aka hana ka, aka baka, aka koya maka, abun alkhairi ne. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aiki da waɗannan yaran marayu da 'yan bara suka koya. Amin summa amin. Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a ƙauyatan ta Kalkalwal da ke cikin gundumar Gure, inda aka ware wani hili domin gudanar da aikin kiwo. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isu Labo, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da rangadi domin ganin wannan hilin da Allah Maɗaukacin Sarki ya hore ma wato wannan jihar ta Damagaram. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Hawa Ali da Lawali Usaini, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Domin gane ma idan shi yadda wannan aiki na kishin ako da aka yi, wanda ake ce ma demilin, a garin Kalkalwa cikin da'ira ta gunduma ta Guri, wanda asusun jihar Damagaram ya keɓe kuɗi domin zartas da wannan aiki na tsabar kuɗi kusan wato miliyan 19. A yayin da ya ɗauki magana, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, ya ce wannan aiki da aka yi yayi burin da ake so a cimma, ana iya cewa an ci, saboda ga ciyawa nan ta huto a ko'ina, ganin kuma wuri ne na makiyaya. Don haka kenan yana fatan wannan aiki wanda aka yi don su za su ci amfanin shi.
Mun zo mu ga aiki wanda jiha ta taimaka domin a raya wanga wuri na kiwo, tunda akwai hili wanda ya zaizaye, ya zama hako, ba ya fitar da ciyawa. Su ma'aikata na wanga fanni su suka zaɓi wanga wuri. Ita jiha ita ta taimaka da kuɗi wanda aka yi wannan aiki kamar miliyan 19 da wani abu. Cikin wannan miliyan 19, kuɗin da aka damka a hannun sun tashi kusan miliyan 11.5 zuwa miliyan 12. Sauran kuɗi an sai ciyawa wadda aka shimka, an yi zuwa da komowa na ma'aikata, tun da sai sun samai da sauransu sun zo wanga wuri, da kuma koya maku wannan aiki duk lokacin da kuka yi shi. To sai mu ce alhamdulillah, ga yanan dai mun ga aikin, mun ga lokacin da ba aiki ba yadda wurin yake hako, kuma mun ga yanzu da aka yi shi, mun ga sauyin da aka samu, sai mu ce alhamdulillah.
Bayan na mai girma gwamnan jihar Damagaram ya yi amfani da wannan dama domin yin kira ga al'umma bisa kan magana da ta shahi tsaro, haɗin kai da dai sauransu.
Zance na biyu, zancen wanda suka yi noma, gwamnati ya ɗauki nauyin sayan abin da za a saida wa a kasuwa, kamar sauran hatsi da kake niyyar saidawa, ko dawa ko wake ko hatsi. Wato gwamnati ya ɗauki tsarin sayan wannan hatsi da daraja. Bai kamata ba ku saida ma 'yan kasuwa, saboda 'yan kasuwa ƙetarawa suke da shi suna kai shi ƙasashen waje. Shi ko gwamnati in ya sayi wannan hatsi aka sai shi nan cikin gundumar Gure, bai hita daga cikin gundumar Gure. Akwai sato sto koko ma'aji ma'aji na OPVN inda za a aje shi, idan lokaci ya kai kuma a hiddo a saida muku da rahusa. Duk inda muka je muna ba da gargaɗi bisa ga a yalwantar da zaman lahiya tsakanin manoma da manoma, kuma da makiyaya da manoma, da makiyaya da makiyaya kankansu. To lokaci na ƙarshen damuna, kowa ya tsare abin da Allah ya sa ya mallaka mashi. In noma ne kai, ka tsare, in busashe ne gare ka, ka tsare. Saboda me? Saboda akwai lokacin da za mu tambaya préfet shawarar su tare da sarakai, su ce mana wani lokaci ya kamata a ce an saki gonakai. Wannan lokaci in yayi, za a gaya muku a ce rana kaza.
Gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, wajen samar da ingantacciyar wato intanet kuma wadatacce zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, biyo bayan da korafe-korafe suka yi yawa. Yayin da daga nashi waje, Hussaini Garba na ɗaya daga cikin jagororin Ninetek, wato ma'aikatar da ke kula da intanet, ya bayyana jin daɗin su akan wannan ziyara da Kanal Manjo Sha'ibu Idris ya kawo musu a wannan rana. Ga abin da yake cewa.
Ciki mun har ciki da muka samu gayarta shugaban ARCEP da zo gane mu, a zo gani cikin wani hali muke aiki, kuma ya saurare mu sosai, kuma gaskiya ya kashe kunne ya saurara mu da kyawu. Ya ce kuma insha Allah zai kama nashi tallafi bisa ga zancen cika abin ga alƙalƙalin da muka ɗauka bisa ga kai da shashen namu.
Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a gundumar Gure, inda daga nashi waje shugaban wannan gunduma ta Gure, cewa da prefe Kwamandan Haruna Halidu, ya gudanar da wata ziyara ta bazata a gidajen asibiti, musamman ma mallakar gwamnati da ke cikin birnin wato gundumar ta Gure. Wannan kuma domin ganin ko wato jami'an kiwon lahiya na aiki da matakin nan da gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ta ɗauka na kawo raguwar kaso 50 na biyan kuɗaɗen magani zuwa ga al'umma da kuma gudanar da aikin wato haihuwa kyauta zuwa ga mata. Wato shugaban gundumar ya je ne domin ganin ko ana gudanar da wannan aiki cikin yadda ya kamata. Abokan aikin mu Hadiza Yakuba ta halarci wato wannan ziyara, ga rahoton da ta aiko mana.
A ziyarar bazata da ya kai a likitan garin Gure, Prefe na departamentin Kwamandan Haruna Halidu ya kai ta ne domin gani da ido yadda ake gudanar da aiki bisa kan wannan sauƙi da magabatan ƙasar nan suka kawo a ɓangaren kiwon lahiya na rage kashi 50% na kuɗaɗen da ɗan malati zai biya wajen kula da lahiyar shi. Kuna tuni a zaman majalisar ministoci da aka yi na ranar 22 ga watan 8 na shekara ta 2024. Sannan wajen aihuwa ta mata kyauta, wajen ba da magani yan daga aihuwa zuwa shekara 5 kyauta ruwan Allah. Bayan ƙarin bayani da ya samu daga wato shugaban likitar Mamudu Abubakar, ɗaya daga cikin mata masu kula da sashen aihuwa ta ƙara da cewa.
Muna godiya da wannan abu na shugaban ƙasa da sabon tsari da aka na gratuity na aihuwa, ba aihuwa kaɗai ba ma duka. A da ba mu samun mutane da yawa suna zuwa nan maternity aihuwa, amma yanzu albarkacin kyautan da aka ce kenan, wanda busu aihuwa ma a likita, yanzu likita suke zuwa suna aihuwa.
Bayan da ya canza miyo da likitoci sannan da ɓangaren 'yan jiya, Prefe na Departament Kingure Kumandan Haruna Halidu ya nuna farin cikin shi tare da kai godiya ga magabata.
Muna fatan Ubangiji Allah ya ba shugabannin ƙasa wata fusa'a wadda za a nemo maganganu na zan an yi stock wanda ba zai kace ba har abada, insha Allah.
Kamar sauran wurare da al'umma suka taka rawa fiye da yadda ake zato a game da wannan sauƙi da magabata suka kawo wajen inganta kula da lahiya, su ma al'umma garin Gure sun zuzzuga musu damtsi, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Game da fafutukar da suke yi da kowane lokaci don kyautata jin daɗin al'ummar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, kuma sun yi fatar wani sauƙin zai ƙara samuwa.
Idan mun dawo nan babban birnin Yamai, inda daga nasu waje ƙungiyar Tanta Kwasana da ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta kawo wayewa zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mutu Nijar kan son kishin ƙasa da kuma nuna goyon basu zuwa ga majalisar CNSP, musamman ma domin kama ma gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman. Wannan ƙungiya ta Kwasana a ranar jiya suka kaddamar da wani gangami na wayar da kan al'umma kan wato tsaron ƙasa kanmu da kanmu. Wannan shirin zai taimaka zuwa ga dukkan al'umma, musamman ma na kawo wayewa domin bayyana dukkanin wasu mugga da ba su yarda da su ba zuwa ga jami'an tsaro, domin ganin cewa an daƙile masu gudanar da ake asha a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Yusufa na ɗaya daga cikin wanda ya ja hankali al'umma gaban mahalarta wannan taro, ga tsokacin da ya yi mana.
Tsaro kuma wasu hanyoyi ne da gwamnati take ɗauka ko da 'yan ƙasa suke ɗauka don su kare kansu da dukkanin wata matsala da za ta iya zauwa ko da ta faru da don a ciyo kanta. Ko hanyoyi ne da ake ɗauka hallau don ka kare kanka da wani da zai zo da wata muguwar manufa don ya cuta maka ko ya cuta iyalinka. Su yi rigakafin wata matsala da take za ta iya faruwa ko da ta faru da don a ciyo kanta. Tana yawa ba da labari ne ga hukumominmu kan wani abu da kaga baka raba da shi, ko a'a kaga wani aiki da ake yi da baka raba da shi, zaka je ka ba da labari, ko a'a matsala akwai ta ma zaka tashi ne don ka je ka kare iyalinka, ka kare ƙasarka kan wannan matsalar da za ta faru. Duk wani yana cikin tsaro na 'yan ƙasa su da kansu. Muka ce in dai 'yan ƙasa suka haɗa kansu za su tsare ƙasarsu. Wai ba su da kansu bai suka tashi don raɗin kansu suka yi, a'a a'a, gwamnati take ɗaukan wasu matakai da ko masu gari, masu angoyinmu su suke tashi su ce yau a'a, matsala kaza muke gani gare mu, ko a'a, matsala guda muke hangen za ta zo mu, bar mu tashi mu kare ƙasarmu da kanmu don mu ceci ƙasarmu, mu kare iyalinmu don wannan matsala kar ta faru. Tsaro kuma Bai yiwuwa sai da ba da kai, sai kowane ɗan ƙasa ya yarda ya ba da kanshi kai da ƙahuwa, ya ɗauki alƙawalin zai tsare ƙasar shi don ya kare kanshi shi da kanshi, ya kare iyalin shi, kuma ya kare al'ummar shi. Amma duk wannan abubuwan mu a ganin mu kuma mun ce za mu gaya muku yau ba su iya yiwuwa in dai ba mun tsare wasu abubuwa ba. Tunda in muka ce muna son haɗin kai, dole ne mu 'yan ƙasa sai an tsaya. Ka yarda wani ɗan uwana ne, wani ni da shi ɗaya muke, ko ku zo ba gari ɗaya ciki ɗaya, ɗan uwanka ne. Abin da ya same shi kai ma ya same ka. Yau in ya same shi a garinku, kai ma yana zawa a garinku. Sai mun yarda cewa mu duka mun zama ɗaya, tsintsiya mu ɗan mu ɗaya. Kuma ya zamanto mu in mun ga wasu abubuwa za mu iya samun kuzari, ko na san mutunan ko ban san shi ba, zan je in haɗi. Hukumomi suna nan.
Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai kula, amma a hali yanzu a madadin Ibrahim Ibe da ya haɗa hotunan, ni kuma ni shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibala da wage nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake salam da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.